إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 13 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1444, wanda ya daidai da 10 ga watan Septemba, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022. Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam Al-Mundhiri rahimahullah. In ba ku manta ba, muna cikin Kitabul Buyu'i na littafin. A satin da ya gabata mun yi babi mai kwadaitarwa dangane da iqala, walwali ciniki ga wanda ya nadama. Sannan da babi mai tsoratarwa dangane da tauye mudu da sikeli. Kun ji irin wa'idin da Allah ya tanada tun cikin Qur'ani, da irin hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi na wa'idi game da masu tauye mudu da sikeli. To yau za mu tashi sabon babi. Yace at-targhibu min al-gish wat-tarhibu fi an-nasihati fil bai'i wa ghairihi. Babin mu na yau da yarda Allah zai yi magana game da abubuwa biyu. Na farko, at-tarhibu min al-gish, tsoratarwa daga al-gush. Kalma al-gush ai ta zan bahaushiya ko? Al-gush. Tsoratarwa dangane da yin algushu. Algushu shine cuɗanya wani abu da wani abu wanda ba jinsinsa ba wurin saisuwa. Shine algushu, nau'i ne na yaudara. Kamar me? Kamar masu sayar da nono. Fulani masu sayar da nono sai su ɗebi ruwa su zuba ma nono. Don me? Don ya ƙara yawa. Da nono da ruwa nau'i guda ne?
Ba nau'i guda ba ne. To cuɗanya ruwa da nono, ɗebi ruwa a zuba cikin nono, nau'i ne na algushu. Masu sayar da zuma sai su ɗebi ruwa su maka ma zuma, su kwarara ma zuma, sai a ɗebi suga a ƙara don ta ƙara zaƙi, tunda an sa mata ruwa kaga ta rage zaƙi ko? To bayan an zuba mata ruwa sai a ɗebi suga a sa. Ruwa da zuma nau'i guda ne? Haka ba nau'i guda ba ne. Haka da zuma da suga, sukari, nau'i guda ne? To kaga a zuba ma zuma ruwa nau'i ne na algushu. Mai shayi, masu shayi ba suna ana cewa da Allah buga min kwai huɗu, eh? Game da shayi ai suna buga kwai, suna toya kwai ko? Madalla. To sai ka zo bayan an zuba ma shayi ka ce a buga ma kwai huɗu. To sai ya buga kwai uku, dama yana da garin fulawa, sai ya ɗebi fulawa ya ƙara don ta ya kumbura, sai ka rance da Allah kwai huɗu ne an ka buga ma. Da fulawa da kwai nau'i guda ne? To kaga haɗa kwai da fulawa nau'i ne na algushu. Wa ma ila zalika, da abin da ya kama da haka. Sadda dukkan cuɗanya kamar mai abincin sayarwa, mai abinci, tuwon me take yi? Tuwon shinkafa misali, tuwon shinkafa. To amma sai ta samu fulawa, sai ta ƙara ma shinkafan nan domin ta ƙara kumbura, ta cika tukunya, tunda ka san ita fulawa duk inda an kasa ta abu zai ƙara abki ko? To tuwon shinkafa sai a ɗebi garin fulawa a zuba domin ta ƙara abki, nau'i ne na algushu. Yanzu dai mun fahimci algushu. Me ya algushu? Cuɗanya abin da ba nau'in abu ba da cuɗanya abubuwa biyu mabambanta, saboda abin ya ƙara yawa ko ya ƙara abki ko ya ƙara wani abu dai, amma kuma ba jinsi guda ba ne, shi ne algushu. Ina fatar kun fahimta. To tsoratarwa dangane da yin algushu wurin ciniki. Amma yanzu misali mutum ne ya tatso madara, bafillatani ne ya tatso madara, ba kasuwa zai kai ya sayar ba, nan gida za a amfani da ita. Kaga ba a hana a ɗebi ruwa a zuba ma madaran nan ta rage kauri don a sha ba. Wannan in don amfanin gida ne ba a hana yi ba. Ko kuma ka ce ma hajiya da Allah cikin kiret ɗin nan da an ka kawo jiya, ta ɗauki ƙwai uku ta buga sai ta haɗa da garin fulawa. In kai za awa gida wannan ba a hana ba. Inda yake algushu wanda an ka haramta, in ya zan sayarwa kasuwa za a kaiwa a sayar. To kaga an yau wanda ya zo ya ce a buga mai kwai huɗu, an ka buga mai kwai uku, an ka haɗa da garin fulawa, an yaudare shi ko ba a yaudare shi ba? Algushi nau'i ne na yaudara. Ba a yadda da yaudara ba ga komiya ko musulmi. Ciniki ba a yadda da yaudara ba. Kamar ga aure ba a yadda da yaudara ba. Sanda duk yaudara ta shiga ga ciniki, to in ka gano daga baya an baka zaɓi. Ko ka bar shi da Allah ka riƙe abin, ko kuma a'a ka mayar a maidan ma da kuɗinka tunda an yaudare ka, kana da wannan dama. Kuma ko da ka yi amfani da abin nan, daga baya ka gano an yaudare ka, to sababbiyar yaudarar da ta shiga ana walwala ciniki. Wannan ana kiransa iqala. Ba iqala ba ne, shi wannan yaudara ne, don haka dole a walwala ciniki a ba kuɗinka. Walwala ciniki kuma ta hanyar iqala wannan aikin alkhairi ne, ba dole ba ne. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya shiryar da mu. To shine ya ce abu na farko da babin zai karantar tsoratarwa daga algushu. Sannan ɓangare na biyu kuma da babin ke karantarwa, wattargibu da kwaɗaitarwa fin nasihati ga yin nasiha fil bai'i ga ciniki wa ghairihi da waninsa. Mecece nasiha a nan? Nasiha yana nufin gaskiya, yin gaskiya, kishiyar algushu. Ba an tsoratar, za a tsoratar game da algushu ba, sannan za a kwaɗaitar daga tsare gaskiya.
Kaga algushu nace muku nau'i ne na ƙarya da yaudara. Haɗa abin da ba nau'i guda ba da abin da ba nau'insa ba don a yaudari mai saye. To za a tsoratar daga yin wannan yin algushu, sannan za a kwaɗaitar game da masu cinikayya su tsare gaskiya. Shine nasiha a nan. Tsare gaskiya fil bai'i ga ciniki wa gairihi da waninsa. Duk abin mu'amala da ka san kana yi da mutane ƴan uwanka, to kada ka sa yaudara, kada ka sa ƙarya, kada ka sa cin amana. A tsare gaskiya, a faɗi gaskiya. Ina fatar kun fahimta. Ga harkar ciniki, kamar yadda algushu baya halatta, haka kitmanul aibi baya halatta ga ciniki. Me kitmanul aibi? Ya za abin sayarwarka yana da wani aibi, aibin da in ka faɗa ma mai saye, ko dai kwaɗayinsa ya rage, ko kuma ma gaba ɗaya ce ya fasa. In ka faɗa mai, misali mota kake baka matsala, injin na mota ka shi adda matsala, ka yi kaiwa wurin kanikawa an yi gyara an gaji ya ƙi zama stable, ya ƙi gyaruwa. To akan haka kake son ka sayar da motar don ka canza. To kaga in ka kai wurin sayarwa, to wajibinka ne wujuban duk mai sayan da ya zo ka faɗa mishi gaskiya, abin da yasa nake son rabuwa da motar nan matsalar injin gare ta, kuma tsakani da Allah na yi gyara, na yi gyara, iya ni dai ƙoƙari na ya ƙi gyaruwa, akan haka nake son sayar da ita, in kana so ka sayi, in baka so kuma ka bari. Yanzu ba ha ganin ko ya ce a to tana da matsalar injin mi nika da ita, sai ya ce ya fasa, ko kuma kwaɗayensa zai rage, ƙiman motar nan za ta rage. Haka yake ko ba haka yake ba? To ko da kwaɗayensa zai, ko da zai canza shawara ya ce ya fasa, ko ma ƙiman motar ta rage, wajibinka daidai sai ka faɗi. In ka sayar da mota ba tare da ka faɗi wannan aibin ba, to ka yi kitmanul aibi. Don haka bayan ya saya, ko da ya hau ya yi watanni yana hawa, daga bayan gano aibin, yana damar mai dan motar ka, ka bashi kuɗinsa. Ina fatar kun fahimta. Duk wani nau'in cin amana ko yaudara ya bayyana ga ciniki, to yana zama dalili na a buɗe ciniki. To Allah ya shiryar da mu, ya mana jagora. Hadisi na farko ya ce an Abi Hurairah, da tawa ka tare hanyar da aka bi, ga hili nan cikin masallaci ka zo da jattagwa ka tare hanya. Yace an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala man hamala alaina silaha falaysa minna wa man gashana falaysa minna, rawahu Muslim. Kaga mabuɗin alkhairi. Hadisin mu na farko ya ce an karɓo shi daga Abu Hurairah, yarda Allah tabbata gare shi, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce man hamala alaina sila, duk wanda ya ɗauko makami akan faɗa da mu, alaina ai ala qitalina, man hamala ala qitalina silaha, duk wanda ya ɗauko makami don yayi faɗa da mu, mu al'ummar musulmi, falaysa minna, bai cikin mu. In ji wa? In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka haramun ne ɗauko makami ka taso mu musulmi da shi da sunan faɗa. Ba wai ka yi faɗa da su ba, ɗauko makamin ɗai ka aikata haram. Ina fatar kun fahimta. Sai ya ci gaba da cewa wa man gashana, haka wanda ya muna algushu, shine mahallin shahidin mako, wanda ya yi muna algushu kuma wurin kasuwanci, falaysa minna, shi ma baya tare da mu. Duk waɗannan biyu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna baya tare da su. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. Kaga hadisin mu hadisi ne sahihi. Ina fatar kun fahimta. To tunda ya inganta, me yake karantarwa? Waɗannan abubuwan guda biyu duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya barrantar da kansa daga duk wanda ya ɗaya da cikinsu. Na farko, ɗauko makami da nufin faɗa da al'ummar musulmi haramun ne. Annabi ya ce falaysa minna. Kaga kamar wa'idi ne ko? Falaysa minna. Don haka yana nuna haramci, kun ba ma ordinary haram ba, yana cikin kaba'irori, manyan zunubai. Ɗauko makami da sunan faɗa da musulmi. Ai ba ka ɗauko makami don kai faɗa da musulmi, daidai da ishara ga musulmi da makami, ai shi ma an haramta ko? Kana riƙe da makami kamar yuƙa, abokinka ya zo in dai daɓa ma ita haka cikin wasa, shi ma haram ne. Don me da Annabi ya haramta shi? Annabi ya ce domin shedan yana kai wasa kake yi ko? In dai daɓa ma yuƙan nan, ba da nuhin ka daɓa mai ba, Annabi ya ce to shedan yana iya zuwa sai ya zura hannunka sai yuƙar ta kai ga jiki ne. Don haka gudun ku ba shedan wannan dama an ka haramta ba a wasa da makami. Ina fatar kun fahimta. Kamar abin hawa ƙarfe misali, kana cikin mota sai ka haɗu da abokinka, sai ka ɗan gwada shi haka, ba ana ba aboki na abokinsa haka nan, kayi haram. Domin kana iya zuwa da nufin wasa sai ka zo taka birki sai shedan ya kwaɓe ƙafar ka taka toton, ta ƙara gudu ka take shi. Kuma ya sha faruwa. To shi yasa wannan wasan duka ta saba ma shari'a, duka haramun ce. Ina fatar kun fahimta. Kakka yadda wani abokinka in yayi ma haka nan ka ce kakka saki. In ka zaki ina fashe gilashin nan. Ba a wasa da ƙarfi, ba a wasa da mashin, ba a wasa da mota, kamar yadda ba a wasa da makami. Waɗannan duk mugunyan wasa ce, ta saba ma shari'a, aikin jahilai ne. To kaga ko wasa da makami an hana, balle ka ɗauko makami, domin ɗauko makami da sunan yaƙin mutane, ko babu ko baka yaƙe su ba dai, ka tsorata su, ka tayar musu da hankali. Tsorata musulmi kuma haramun ne. Wata khawifi cikin Lahalari yana liso abubuwan da a tsoro. Tsorata musulmi in ba da haƙƙin shari'a ba, tsorata shi haram. Don haka ɗauko makami da nufin faɗa da musulmi haramun ne. Duk wanda ya yi haka na annabi ya ce falaysa minna. To me ma'anar maganar annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce falaysa minna? Baya tare da mu, ma'ana ya kafirta, ya fita da cikin al'ummar musulmi. A'a, malamai sun kace ai falaysa min sunnatina wa dariqatina. Wannan ya saba ma sunnar mu, yin haka nan ya saba ma sunnar mu. Ka saba ma sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam, ka saba ma tafarkin manzon Allah, shi ake nufi. Amma ba ana nufin wanda ya ɗauko makami shikenan ya fita da cikin al'ummar musulmi. Kun ji wannan? Sai ɓangare na biyu cewa man gashana, wanda ya muna algushu, ya zo sai da wani abu ya yi algushu. Na yi muku bayanin algushu ko? Cuɗanya wani abu da wani abu wanda ba jinsinsa ba. Kamar ka zo sai da madara sai ka ƙara ruwa don ya ƙara yawa. Mai abincin saisuwa tuwon shinkafa yake yi sai ya sa garin fulawa don ya ƙara abki, shine algushu. To duk wanda ya muna algushu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falaysa minna, shi ma baya tare da mu. Ma'ana wannan ya saba ma sunnar mu, ya saba ma tafarkin mu, ya saba ma tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga tunda abin ya zan haka, ashe ya nuna waɗannan abubuwan guda biyu duka haram ne, duka kaba'irori ne. Da ɗauko makami da nuhin yaƙin musulmi, sannan kuma da wa musulmi algushu wurin ciniki. Yin algushu haramun ne. Kuma in an gano kayan algushu yana zama sababiya ko bayan wata nawa a walwala cinikin. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya shiryar da mu. Sai hadisi na gaba ya ce wa anhu radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama marra ala subrati da'amin fa adkhala yadahu fiha fanalat asabi'uhu balalan faqal ma hadha ya sahibat ta'am? Qala asabatu as-sama'u ya rasulullah. Qala afala ja'altahu fawqa at-ta'ami hatta yarahu an-nas? Man gashana, akwai waw, man gashana falaysa minna. Rawahu Muslimun wa Ibn Majah wa Tirmidhi. Wa indahu man gasha falaysa minna. Wa Abu Dawud wa lafdhuhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama marra bi rajulin yabi'u ta'aman fasa'alahu kayfa tabi fa akhbarahu fa awha Allahu ilayhi an adkhil yadaka fihi fa idha huwa mablul fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama laysa minna man gasha. Subhanallah. Hadisi na gaba shi ma ya ce wa anhu, an karɓo daga wanda ya rawaito hadisin ɗazu, Abu Huraira kenan, yadda Allah tabbata gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, marra ya shuɗe ala subrati da'ami, akan tuli na abinci. Subra ay kauma, a tara abinci wanda ba a auna an ka ga yawansa ko nauyinsa ba. A zo ɗai kamar a zazzage buhu misali, ba a auna an kwano nawa, shine subra, tuli. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, mara ya shuɗe ala subrati da'ami, akan tuli na abinci. An tula abinci haka. Wani irin abinci ne? Wani abinci ne dai da cikin abincin da ake sayarwa. Mai ƙwaya. Fa adkhala yadahu fiha, Sai annabi ya shigar da hannunsa cikin abinci, abinci ba dafaffe, kar ku ɗauka abinci dafaffe. Yan ka ce abinci ya ƙunshi alkama, gero, dawa, masara, sha'ir wa ma ila zalika. Duk ba abinci ba ne tunda ana abinci da su. To shine ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shuɗe akan tuli, an tula abinci, sai annabi ya shigar da hannunsa cikin abincin. Fanalat asabi'uhu balalan, sai yatsunsa sun ka samu sanyi, sai ga damshi na ruwa. Ya nuna me? Ya nuna kenan can da ƙasa jiƙaƙƙe ne, sai an ka ɗauki busasshe an kasa da sama. Irin yadda 'yan kasuwa ke yi. Yaya ake sayar da dankali? Sai ya samu 'yan ƙananan ruɓaɓɓu, sai ya sa da ƙasa, sai a ɗauko manya masu kyau, sai a lulluɓe su da sama. Ka rantse da Allah duk haka nan suke. Sai ka saye ka tafi gida sai ka gano ashe na ƙasan ga alimbo ne. To an yi mi kenan? An yi algushu. An yi algushu. Za mu ji hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da haka nan. To shine ya ce fa adkhala yadahu fiha, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya shigar da hannunsa cikin abincin. Fanalat asabi'uhu balalan, sai yatsunsa sun ka samu sanyin ruwa, sai ga damshin ruwa. Ashe ya nuna kenan na da ƙasa ɗanye ne, sharab yake. Sai an ka ɗauko busasshe an ka lulluɓe shi da shi da sama ba ka ganewa. Faqal, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma hadha, menene wannan ya sahiba ɗam, ya kai mai abinci, menene wannan? Ƙala, sai shi mai sai da abincin ya ce asabatu sama ya rasulullah, ba da gangan ni kwarara mishi ruwa ba, ruwan sama ne na same shi ya manzon Allah. Kaga ashe kenan abinci ne attule an kai ruwan sama, da an kai ruwan sama wannan na sama kaga sai ya jike. To maimakon ya bar shi haka nan, ya bar jiƙaƙƙen daga sama wanda ya zo ya gani, sai ya juya abin upside down. Wannan da ya jike sai ya mai da shi ƙasa, busasshe sai ya sa busasshe ya rufe jiƙaƙƙen. Kaga yayi alimbo ko yayi yaudara. To shine sai ya ce asabatu sama, ruwan sama na same shi ya rasulullah, ba da gangan ni zuba mai ruwa ba, ruwan sama ne. Kaga bai dai musanta cewa ruwa ya samu abin ba. Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce afala ja'altahu fawqa ta'ami, to wanda ruwan sama ya sama ya jike, don me baka sanya shi sama abinci hatta ya rahun nasu har mutane su gane ba? Sai ka bar shi daga sama mana, wanda duk ya zo saye, wannan jiƙaƙƙe ne ruwan sama na same shi, wannan kuma busasshe. Wanda ke so sai ya sayi jiƙaƙƙen, wanda ke so kuma ya sayi busasshen. Wannan shine adalci. Ina fatar kun fahimta. Don me baka sanya wanda ruwan sama na sama fauqa ta'ami sama abincin ba hatta ya rahun nasu har mutane su gan shi? Man gashana, duk wanda ya muna algushu falaysa minna, bai tare da mu. Kaga algushu ne. In kana da nau'in abinci guda, amma guda mai kyau guda wanda baya da kyau, to ba haɗe su ya kamata ka yi ba. Ka yi alimbo, ka mai da mara kyau ƙasa, kamar ruɓaɓɓen dankali ƙasa, sai ka ɗauko manya gundun gundun masu kyawu ka lulluɓe ruɓaɓɓen nan da ƙasa. A'a, a'a, ka yi tuli na ruɓaɓɓi daban, tuli na masu kyau daban. Wannan shine shi a ƙa'ida. Amma in baka yi haka ba, ka yi algushu, ka saba ma sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce man gashana, duk wanda ya muna algushu falaysa minna, baya tare da mu. Rawahu Muslim, shi ma wannan nabiyun Imamu Muslim ya ruwaito shi. Wa Ibn Majah, da Imamu Ibn Majah, wa Tirmidhi, da Imamu Tirmidhi. Wa indahu, gun riwayat Tirmidhi ga yadda ya kawo, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man gasha, duk wanda yayi algushu, kaga babu na man gashana. Ga waccan riwaya ta tabbata man gashana, amma wannan da Tirmidhi ya kawo ita ma ta tabbata man gasha kawai babu na. Kaga shi ke nuna mana adalci da amana ta malaman hadisi. Daidai da harafi in babu ba za su ƙara ba. Ina fatar kun fahimta. Sai manzon Allah ya ce man gasha, duk wanda yayi algushu falaysa minna, baya tare da mu. Can kuma man gashana, wanda yayi muna algushu baya tare da mu. Bambancin su ɗaya na. Wa Abu Dawud, haka shi ma Abu Dawud ya fitar da hadisin, walabdu ga lafazin Abu Dawud nan. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, marrabe rajulin, ya shuɗe ga wani mutum ya bi'u ta'aman, yana sayar da abinci. Fasa alahu, sai annabi ya tambaye shi kaifa tabi'u, yaya kake sayar da abin? Fa akhbarahu, sai mutumin yabba manzon Allah labari yadda yake sayarwa. Fa auhallahu ilayya, sai Allah yawa manzon Allah wahayi.
An adkhil yadaka fi, cewa shigar da hannunka cikin abincin. Sai ɗaya annabi ya saka hannunsa ciki. Fa idza huwa mablulun, sai ga abincin jiƙaƙƙe. Jiƙaƙƙe kenan, na ƙasa jiƙaƙƙe, wannan na sama shine busasshe. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce laysa minna man gasha. Man gasha, duk wanda ya algushu, laysa minna, baya tare da mu. Ai laysa min sunnatina wa dariqatina. Eh? Da ya saba ma sunnar mu, ya saba ma tafarkin mu, wanda ya algushu. Don haka ba algushu, haramun ne yin algushu ga kasuwanci ya ko musulmi. In kana da abu wanda wani yana da wani aibi, aibin da yana rage kwaɗayinsa ko yana sa mai saye ya ce shi baya saye, ko kwaɗayinsa ya rage ko kuɗin abin ya rage, to wajibinka ne kada ka sa mai kyau ka lulluɓe shi. A wajibinka ne ka fi sai daban, mai kyau daban. In ma ba abin da ake rarrabewa ba ne, kamar aibi ne ga mota ko aibi ne ga dabbarka, saniyarka tana da wani aibi, akan haka kake son sayar da ita, wajibinka ne in mai saye ya zo wujuban ka faɗa mai, to saniyar nan fa ga aibin da gare shi yasa ma nake so in rabu da ita. In ya ce yana sayan ta da akan haka nan, wallahi lam sai ya sayi. Kila shi yankewa zai yi yanzu, kaga wannan aibin ai ba zai cutar da shi ba, amma kuma in ka faɗa mishi zai rage mata kuɗi. To gudun kada ya rage kuɗi ka ɓoye, in ka ɓoye ka yi algushu, don haka baka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawa kanka nawa na za ka samu ɗan ƙarin nan da za yi in ka ɓoye ya zan ya yi daidai da cewa baka tare da manzon Allah? Babu. Don haka ka faɗi gaskiya. Allah ya shiryar da mu. Warwaya an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala marra Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi ta'amin wa qad hassanahu sahibuhu fa adkhala yadahu fihi fa idha ta'amun radi'un fa qala bi hadha ala hidatin wa hadha ala hidatin faman gashana falaysa minna. Rawahu Ahmad wal Bazzar wa Tabarani wa rawahu Abu Dawud bi nahwihi amma Makhulin mursala. Warwaya sai ya buɗa shi da siga ta tamridi don yayi ma ishara yana da illa, eh yana da illa, amma an gyara illan, ya samu wasu da za su yi mai shaida, don haka hadisin ya tabbata. An ruwaito wannan hadisin daga Abdullahi dan Umar, yadda Allah tabbata gare su, da shi da babansa duk sahabbai ne ko? Qala, dan Umar ya ce marra Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi ta'amin, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya shuɗe ga abinci, ma'ana ya shuɗe ga wani mai sayar da abinci. Wa qad hassanahu sahibuhu, mai sayar da abincin kuma ya kyautata abincin, ya kyautata shi ta ɗayan hanya, ɗayan hanyoyi biyu, ko dai yayi mai alimbo in ka zo ba za ka gano aibin da an gare shi ba, ko ya kyautata shi ta hanyar baki, da ka zo saye, wallahi wannan dankalin mai kyau ne, yana da zaƙi, bai da aibi ko kaga ya tallata abinsa ko? Duk ana fassara wannan kyautatawa. Wa qad hassanahu sahibuhu, shi mai abincin, mai sayar da abincin ya kyautata abincin. Fa adkhala yadahu fi, sai manzon Allah ya shigar da hannunsa cikin abincin. Fa idza da'amun radi'un, sai gashi ashe abinci ne mara kyau, abinci mara kyau, radi'un rubabbe. Eh, kaga me yayi kenan? Sai ya sanya mai kyau sama, mara kyau ƙasa. To ina kyautata da yayi? Faqala, sai manzon Allah ya tambaye shi ya ce ya kai haka? Yace wallahi manzon Allah duk nau'i guda ne, iyaka ruwan da an kai jiya da dare su na same shi. Sai manzon Allah ya ce to don me wanda ruwa na sama baka sanya shi sama mai sai ƙasa, kan lulluɓe shi da busasshe wanda ruwa ba sama ba? Sai manzon Allah ya ce bi hadha, wannan mai kyawun ka sayar da shi Allah hidatin daban, wa hadha, shi kuma wannan da ruwan sama na sama ka sayar da shi Allah hidatin shi ma daban. Kaga wannan shi a ƙa'ida, in wani aibi ya samu abin sayarwarka to kakka haɗa mai aibi da wanda baya da aibi. In kai haka nan kayi algushu. A'a, ka fitar da wanda baya da aibi daban, ka fitar da mai aibi daban. Wanda duk ya zo ka ci faɗa mai, to wannan duk guda ne, duk tare na sai duk cikin buhu guda na zazzage, amma ruwan da an kai jiya shi ya taɓa wannan. In ya ji yana so shi kenan, in ma rage mai wani abu za ka yi na kuɗi sai ka rage mai sai ya sayi. Ina fatar kun fahimta. Kamar misali mai abincin saisuwa, an yi abinci jiya ba a sayar ba, ta kwana da shi.
Yau da safe sai ta tuka wani sai ta haɗe da na jiya. Ta yi me? Ta yi algushu. A'a, daban na jiya daban na yau daban. Wanda duk ya zo da ce wannan kingin na jiya ne, wannan kuma na yau ne. Haka masu sai da fura, masu sai da dawo. Kaga sai a bar dawon jiya ko? Yau ‘yan an ka daka wani kuma sai a haɗe shi da na jiya. Na jiya ya yi tsami, to wannan algushu ne. Abinda a ƙa'ida dawon jiya a bar shi ga ƙwaryarsa daban, na yau kuma a bai wanda duk ya zo ka ce wannan ya mahisun na jiya don ya fi ɗafi yami yami. Eh? Wanda ya fi sun na jiya. Don nono kaɗan za a sami shi sai ya wadatar. Ka gani, to sai a ban dawon jiya daban na yau daban, wanda duk ya zo wannan dawon yau ne, wannan kuma kingin na jiya ne. To wannan shi a ƙa'ida, shi ya adalci ga shi ne nasiha ga kasuwanci. Kaga an yi gaskiya ko? Amma a haɗe da na jiya da na yau, a haɗe su duk a sayar da su, to wannan an yi algushu, ba a yi nasiha ba. Shi ne sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai bi'i hadha ala hidatin, wannan mai kyawu ka sayar da shi daban, wa hadha ala hidatin, shi ma wancan wanda ruwa na sama shi ma ka sayar da shi daban. Faman gashana, duk wanda ya muna algushu mu al'ummar musulmi, falaysa minna, baya tare da mu. Rawahu Ahmad, Imamu Ahmad ya rawaito shi, wal Bazzar da Imamu al-Bazzar, wa Tabarani da Imamu Tabarani. Ko wannan hadisi hadisi ne hasanul lagairi. Full stop. Hadisi ne hasanul lagairi, kaga ya tabbata. Da jan hasanul lagairi ka san yana da illa, amma an hassana shi ne sababiyar kila ko ya samu shaida ko ya samu mutaba'a. To nan shaida ya samu ta hadisan na gabata, kaga su ingantattu ne, to akan su an ka hassana shi. Warawahu Abu Dawud bin Nawi, Abu Dawud ma ya ruwaito shi da kwatankwacin sa an Makahulin, daga Makahul ad-Dimashqi, mursala, hadisi mursal. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Kaga da ana biyan dokokin da musulunci na sa ga kasuwanci, ai da ɓannace ɓannace sun yi mana yawa. Amma ya kowa ƙoƙarin yake ya ƙwari wani. Eh? Da abubuwa sun yi, to ya nice? A'a, da sun rage dai. Da ‘yan ana biyan dokoki na musulunci abubuwa za su rage mana, matsaloli za su rage mana. Eh? Ka gani, amma da mai sayin da mai sayarwa duka babu ruwansu da doko, kowa sun yake ya ƙwari ɗan uwansa. Wannan ɓangaren mai sayarwa kenan. To shi ko mai saye ya zo da kuɗi, kila cikin kuɗin nan akwai ke iyagaggu waɗanda ba su da kyau. Shi ma kada ya sanya su cikin bandur, a ya fishe su daban. To ga ₦1000 ga sunan guda uku ba su, kana amsar su ya ce a babu matsala, babu matsala. Amma ya cusa su, kila ma wasu su na jabu ne kuma ya sani, ya cusa su cikin bandur. Shi ma yayi me? Yayi algushu. Ina fatar kun fahimta, ya san kuɗinsa ba su da kyau, amma ya cusa su don mai saye kada ya gano. Sai bayan ya tahi, kaga an zo ƙida sai ya gano ai waɗannan takardun guda uku, ƙwara uku ba su da kyau. Shi ma mai saye yayi algushu. Don haka kowa sai ya ji tsoron Allah. Da mai saye da mai sayarwa a ji tsoron Allah, a nisanci saba ma shari'a, a yi nasiha. Allah ya shirya da mu. Hadisi na gaba ya ce wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan alaina kutse ce babu ta. Kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ila suqi fara'a ta'aman musabbara fa adkhala yadahu fa akhraja ta'aman rataban qad asabathu as-sama'u fa qala li sahibihi ma hamalaka ala hadha qala wallazi ba'athaka bil haqqi innahu lata'amun wahidun qala afala azalta ar-radaba ala hidatihi wal yabisa ala hidatihi fatatabaya'una ma ta'rifuna man gashana falaysa minna. Rawahu ad-Dabrani fil Awsat bi isnadin jayyid. Hadisi na gaba shi ko an karɓo shi daga Anas dan Malik, yarda Allah tabbata gare shi. Anas ya ce kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ila suqi, manzon Allah ya fita zuwa kasuwa. Kaga ashe manzon Allah yana zuwa kasuwa. Me hikimar zuwa kasuwa? Ko dai ya sau wani abu ko ya sayar, ko kuma ya ga irin wainar da 'yan kasuwa ke ci, inda gyara yake gyara musu. Sayyidina Umar dan Khattab yarda Allah tabbata gare shi, shi yance da bulala yake zuwa kasuwa.
Wanda ya ga yana kasuwanci saɓanin shari'a, ya kwaɗa mai bulala, ya kore shi da cikin kasuwar nan. Sai ka gyara kasuwancin ka sannan ka dawo mana kasuwar mu. Amma yanzu shugabanni ba ruwansu da wainar da 'yan kasuwa ke ci. Duk ɓannar da ake ba ruwansu, ba su zuwa. In ma wani abu ne sai dai a kawo musu gida ko su aika a sawo musu. Da ya za a yi 'yan kasuwa su gyara? A gwamna ya samu lokaci ya rinka zuwa, ya ja kwamishinan kasuwanci, kwamishinan me, kwamishinan me, sai a shiga cikin kasuwa, a bi shago-shago, ana ganin yadda suke sayarwa. Masu sayar da manja, sai a haɗa manja da man gyaɗa, wanne ne ya fi tsada? Eh? Man gyaɗa ya fi tsada ko? To ka gani. Ko a haɗa shi da man kaɗe, man gyaɗa a haɗa shi da man kaɗe, eh, ko controller, haka dai. Kaga wannan duk algushu ne. To don haƙƙin shugabanni ne su ga cewa sun gyara irin waɗannan ɓannace-ɓannacen da 'yan kasuwa ke. Eh? In ba haka ba kuma sai ya sanya wakilai za su kullum mai da kasuwa. Kamar ga SA can na kasuwa, ga chairman na kasuwa, ga GM, ga sauran ma'aikatan kasuwa. Amma kowannensu mai himma tai yadda an ka tara revenue. Ba ruwansu da ɓannace-ɓannacen da 'yan kasuwa. In dai ka biya revenue shi kenan, duk abin da haka ya kaɗe baka yi ba. In yankan mutane hake yi cikin shagon ka, ba ruwansu. Ba daidai ba ne, haƙƙi ne a taka ma 'yan kasuwa birki in sun yi ba daidai ba. Kaga sai kasuwanci ya zanna ƙwarai. Balle yanzu ga inyamurai sun shiga cikin mu, suna cikin abin da nan lalata mana ka kasuwanci. Inyamurai. To Allah ya shiryar da mu. Anas dan Malik ya ce, kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ila suqi. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya fita zuwa kasuwa. Da ya zo kasuwa, fara'a da'aman musabbaran, sai ya ga abinci wanda an ka tara, an tula shi ba a auna ba. Ka gani, musabbaran, ai mukawwaman, waznan wa ma'anan. Sai ya ga abinci wanda an ka tula, an tara shi wuri guda. Fa adkhala yadahu, sai manzon Allah ya shigar da hannunsa cikin abincin. Fa akhraja ta'aman rataban, sai ya fito da abinci danye. Me zaman sa danye? Wanda ruwan sama ya same shi, ruwa ya jiƙaƙƙe. Eh? Qad asabatu sama, wanda ruwan sama ya same shi. Kaga sai da ruwan sama ya samu abincin, duk abinci guda ne, duk cikin buhu guda ne misali. Amma ruwan sama ya sami na sama, to da ya zo kasuwa wurin sayarwa, wannan jiƙaƙƙen sai ya mai sai ƙasa, busasshe sai ya mai sai sama, ya rufe jiƙaƙƙen da shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam saka hannunsa, sai ya fito da abinci ɗanye. Faqala li sahibiha, eh? Na yake? Faqala li sahibiha, sai manzon Allah ya ce ma mai abincin, ya ce, ma hamalaka ala hadha, me ya ɗauke ka akan wannan yaudarat, wannan algushun? Qala, sai shi mai sayar da abincin ya ce, wallazi ba'athaka bil haqi, ina rantsuwa da wanda ya aiko ka da gaskiya, innahu la da'amu wahidun, wallahi Annabi, da busasshen da ɗanyen duk abinci guda ne. Iyaka ruwan saman da an kai jiya shi ya samu na saman. Ƙala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, afala azalta raɗaba, to don me baka cire ɗanyen ba, ala hidatihi daban, wal yabisa, shi ma busasshen, ala hidatihi, ka cire shi daban. Kamata mun yadda to duk abincin guda ne, amma tun da ruwan sama ya samu wani ɓangare, wanda ruwan sama na sama ya jike ka fi sai daban, busasshe kuma ka fi sai daban, wanda duk ya zo gashi nan ya ga jiƙaƙƙi ya ga wanda duk yake so sai ya saya. Fatatabaya'una, sai ku yi cinikayya, ku sayar da ma ta'rifuna, abin da kun ka sani. Kaga wanda ya zo, kaga ba a bashi cikin duhu ba, kamar yadda yake nan, fatatabaya'una ko? Amma abin da yake daidai, fayyabta'una ma ya'rifuna. Sai mutane su sayi abin da sun ka sani. Kaga in an fitar da jiƙaƙƙe daban, busasshe daban. In mai saye ya zo, to ga busasshe, wannan kuma ruwan saman da an kai ya taɓa shi. Kaga shikenan ba a bashi cikin duhu, duk wanda yake so sai ya sayi. Shine fayyabta'una, sai mutane su sai ma ya'rifuna, abin da sun ka sani. Sai Annabi ya ce, man gashana, duk wanda ya muna algushu, falaysa minna, bai tare da mu. Mun ji wannan. Rawahu Dabrani, Imamu Dabrani ya rawaito shi fil Awsat, cikin littafin sa Mu'jamul Awsat, bi isnadin jayyidin, da isnadi mai kyau. Haka yake. Wannan hadisi, hadisi ne hasanun li ghairi. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Kaga hadisin mu ya tabbata ko? Yana karantar da abin da waɗanda sun gabace shi ke karantarwa. Sadda duk wani aibi ya samu abin sayarwarka, Haƙƙe ne gare shi, kakka haɗa shi da wanda bai da aibi. Ka fitar da mai aibi daban, mara aibi daban. Sannan wajibinka ne kuma bayan ka fitar, kuma in mai saye ya zo kuma ka yi mai bayani. Wannan ga aibin da an gare shi, wannan kuma lafiya lau yake, duk wanda kake so ka saya. To in baka yi haka ba, ka yi algush. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya shiryar da mu. Sai hadisi na gaba cewa Ibn Mas'udin radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama man gashana falaysa minna wal makaru wal khida'u fin nar. Shikenan magana ta kare. Rawahu Tabarani fil Kabir was-Sagir bi isnadin jayyid wa Ibn Hibban fi sahihihi wa rawahu Abu Dawud fi marasilihi an al-Hasan mursalan mukhtasaran qala al makaru wal khadi'a wal khiyana fin nar. Subhanallah. Wannan hadisin shi kuma an karɓo shi daga Abdullahi dan Mas'ud, yadda Allah tabbata gare shi. Dan Mas'ud ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce man gashana, duk wanda ya mana algushu falaysa minna, baya tare da mu. Kaga maganar dai ta tabbata. Ga ta bakin sahabbai zai yawa sun ruwaito manzon Allah ya ce man gashana falaysa minna. Don haka anniya ku da algushi ya ku musulmi. Sai ya ce wal makaru makirci, wal khida'u da yaudara finnar, waɗannan duk suna cikin wuta. Makircin da yaudara za a sa wuta ko mai yin su? A makirci ai ba mukallafa bace. Shi dai mai yin su, duk mai yin makirci ga al'amurra ne, mai sa makirci ga kasuwanci ko duk wasu al'amurra da ya kasa makirci ciki. Wal khadi'a wal khada'a da yaudara, kasa yaudara ga kasuwanci ko ga kowane irin al'amari, to wannan sunanka ɗan wuta. In ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da makirci da yaudara duka suna cikin wuta, ma'ana mai yin su yana cikin wuta, mai yin su ɗan wuta ne. Allah ya tsare mu daga wuta. Rawahu Tabarani, Imam Tabarani ya rawaito fil Kabir cikin littafin sa Mu'jamul Kabir was Sagir da Mu'jamus Sagir bi isnadin jayyid, da isnadi mai kyau. Wa Ibn Hibbana, da Ibn Hibbana fi sahihi ya rawaito cikin littafin sa Sahih Ibn Hibbana. Wannan hadisi haka yake, hadisi ne hasanun sahihun. Kaga hadisin mu ya tabbata ko? Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Kaga ya tabbata cewa duk wanda yayi algushu baya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakan ga da mai makirci da mayaudari, waɗannan duka ƴan wuta ne. Allah ya kare mu daga shiga wuta. Warawahu Abu Dawud, Abu Dawud ma ya ruwaito shi fi marasili cikin littafin sa Kitabul Marasil anil Hasan, daga Hasan al-Basri mursala, hadisi mursal mukhtasaran, kuma ya zo da shi a taƙaice. Ƙala, ga yadda Abu Dawud ya kawo tashi riwaya nan, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al-makaru makirci, wal khadi'a da yaudara, wal khiyana da cin amana. Suna da bambanci ko ba su da bambanci? Suna da bambanci amma kaɗan, kusan duk ma'anoninsu guda. Makirci, kwari kamar da shi baki, ba shine makirci ba, ka kulla makirci. Da khadi'a yaudara, ka yaudari mutum. Wal khiyana da cin amana, ya baka amana ka ci amanarsa. To waɗannan duka finnar suna cikin wuta, ma'ana masu yin su duk ƴan wuta ne. Da mai makirci jama'a makiri, da mayaudari, da maci amana, waɗannan duk manzon Allah ya ce ƴan wuta ne. Don haka mai yi kada ya fasa. Mu kuma sai mu roƙi Allah shi kare mu. Allah ya kare mu daga duk abin zai kai mu wuta. Wannan shi kuma hasanun ne ligairihi. Kaga duk dai sun tabbata ko? Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Don haka ya ku jama'a, da kasuwanci da kowace mu'amala da za ka yi da bayan Allah, to ka tsaya ka yi mu'amalance su da gaskiya. In ba su sani ba, shi ubangijinsu ya sani. Don ko da ba su gano ba, to ubangijinsu ai shi ya sani kuma zai yi maka hukunci. Kuma kun ji hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ko ya ce da makirci da yaudara da cin amana, waɗannan duka suna cikin wuta, ma'ana masu yin su duka suna cikin wuta, masu yin su ƴan wuta ne. Yanzu me za ka samu wanda kai yadda da shi ka shiga wuta? Ka ci riba? Ko mi ka karɓa kai yaudare shi, ko ka ci amana tai, ko ka kulla mai makirci, ko mi ka samu sababiyar waɗannan abu, amma ka gobe kiyama Allah ya saka wuta, ka ci riba? Wallahi babu riba.
To ashe kenan da yin yaudara, sa yaudara ga al'amari, ko ƙulla makirci, ko cin amana, da ka tsaya ka faɗi gaskiya, ka tsira daga wuta Allah ya saka aljanna, wanne ne ya fi ma? Kar ka faɗi gaskiya. Abin nan da zaka ɓoyewa, kila da zaka bayyana shi sai ce babu matsala. Ina fatar kun fahimta. Ka zo sayar da motarka, motarka tana da matsalar injin kamar yadda na ce muku. Shikenan mai saye ya zo, maimakon ka ɓoye mai, ka yi mai alimbo, ka runƙaƙa mai, ka cusa mai ita haka nan, ya sai sai da baya ya gano tana da matsalar injin, faɗa mai matsalar injin gare kuma na yi gyara, ka ce a wannan ba matsala ba ce, ai ni dama Kaduna nake, don haka Kaduna muna da abin da zan kai ta Kaduna, duk abin ta kaso insha Allah ya mata. Ko ma ba injin ba, zan aika Lagos a kawo sabon injin in samu. Shikenan. Kaga baka ci amanarsa ba. Iyaka abin da ɗaya zai yi, kila kuɗinta za su ragewa bisa ga in baka faɗa mishi ba. To amma kuma yafi bisa ga sai an yi ciniki ya gano injin bai da lafiya ko kaza bai da lafiya ko giya box tana da matsala ko kaza, sai ya ɗauke ka mutumin banza. To yadda ya haramta yin makirci da yaudara da cin amana ga kasuwanci, hakan ga aure min babu aula. A tsaya a faɗi gaskiya. Ina fatar kun fahimta. A faɗi gaskiya. Ka faɗa mata gaskiya. To nan da kika gani na ƙaramin jiki gare ni amma tsoho nake. Ina da mata da 'ya'ya. Kada ka zo ka rina gemu ya koma baki kirin ka ce mata ai kai matashi kake. Eh? Baka taba aure ba, ita za ka fara aure. Ko kuwa mata guda gare ka, bayan mata uku gare ka ta huɗu ce za ka yi. Sai da tattaho ta iskan mai gida gashi nan kamar gargin tumaki. Da ɗiya ga sunan kamar ƙuda. Ka ci amana ta ko baka ci amanar ta ba? Ka ci amanar ta. Ka faɗa mata gaskiya. Ina da mata uku da 'ya'ya 14. Ke kina iya shigo cikin su walillahi alhamdu, ba ki shigo kuma shikenan. Ta ce a ba matsala, kowa arziki ne yake ci. Allah ya ba mu zaman lafiya. Shikenan, kaga baka ɓoye mata ba. Ko kila Allah ya yi ma jiki irin mutanen nan ne masu ƙibar zahi. Ka san irin masu jikin nan natural, in ka gane sai ka ɗauka masu kuɗi ne, alhali kuma ko ɗari babu, iyaka dai ni'ima ce kawai ta Ubangiji. Zo ka nuna mata ai kai wani darakta kake, wani kusa kake, ko wani hamshakin ɗan siyasa kake. Alhali ba haka ba ne, sai an yi aure ta zo kwana uku ta gano ba, kaga ka cuce ta. Haka ita ma ta faɗi gaskiya. Na taɓa aure, aure na ya mutu, aure na ya mutu da ganga. In mata sai ta faɗi na haihu, ina da 'ya'ya biyu ko uku ko biyar ko bakwai. Kaga bata ɓoye ma ba. Kamar abin da ya faru tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Ummu Salama. Lokacin da mijin Abu Salama ya mutu, lokacin da mijin Ummu Salama Abu Salama ya mutu, da ta ƙare ta kaba, sai manzon Allah ya aika mata dan uwanta cewa manzon Allah na neman ta da aure. Ta ce to duk mace musulma kan ai abin farin ciki ne ta aure manzon Allah, amma ka koma ka faɗa manzon Allah yana da matsaloli guda uku. Kaga bata ɓoye manzon Allah ba. Akwai macin da ba ta so in dai musulma ce ta zama matar manzon Allah. To kaga saboda so kada manzon Allah ya kubce mata, ta san tana da matsalolin sai ta ɓoye mishi. Sai an yi aure daga baya ya gano. In ya gano kaga bata cuce shi ba, ta cuce. To Ummu Salama ba ta cuta. Don haka sai ta faɗa masa saƙon da manzon Allah ya aiko. Ta ce to ba macin kan da ba ta son ta aure manzon Allah in dai musulma ce, amma ka koma ka faɗa manzon Allah ina da matsaloli guda uku. Da mi da mi da mi, ka faɗa mishi ni fa ba yarinya bace, na tasa, ni dattijiya ce. Kaga bata ɓoye mai ba. Tunda ta san al'adan maza sun fi son masu ƙurciya. Ma'ana ni fa yanzu na wuce shekarun ƙurciya. Ba wai tana nufin budurwa ko wani abu ba, shekarun ƙurciya gaba ɗaya na wuce su. Duk mai auren shawa ma'ana ni ba zai aure ni ba don na wuce shekarun shawa. Iyaka dai sai dai a yi don Allah. Ka faɗa mai cewa ni fa dattijiya ce, ba yarinya ba ce. Sannan na biyu, mijina Abu Salma ya mutu ya banni da marayu, ba ni iya rabuwa da 'ya'yan nan, ba ni iya rabuwa da su. Kaga ya fi sai an yi kuma abu ya komo, ai ina da 'ya'ya, ya ce to ni bai yadda a zo min da 'ya'ya gidana ba, a kama tumutu. Ta faɗa mishi tun kafin a yi auren, ina da 'ya'ya kuma tsakanin da Allah ban iya rabuwa da su, ba su da kowa yau illa ni, ubansu ya mutu.
Na biyu, sannan na uku, wallahi mace nake wadda an jarabce ni da mugun kishi. Ta ɓoye mishi. Waɗannan duka abubuwa ne da ke sa mutum ya ce a to shi kenan a bar maganin na fita. To amma faɗin gaskiya ya fi mugun ya sallah. Sai ta faɗi, shi Muhammad ibn Maslama ɗan uwanta da manzon Allah ya tura ya koma idima manzon Allah sako. Ya ce to manzon Allah bar ce ba ta yi ba, amma ta ce tana da matsaloli guda uku. Ya ce menene su? Na farko ta ce ita dattijiya ce ba yarinya ba ce. Ya ce to ni yaro ne? An yi ma ba yaro ba ne. Eh? Na biyu ta ce mijinta ya mutu ya batta da 'ya'ya Zainab da Amru, 'ya'yan Abu Salma. Ya ce ka gaya mata ai Abu Salma mata guda ɗan uwana ne na shayarwa, don haka ta zo da su zan riƙa ɗiyana ne, ai ɗiyan ɗan uwana ne na shayarwa. Ta zo da su zan riƙa mata su, ɗiyan ɗan uwana ne. In kana son mace ai baka kyama ƴaƴanta, in dai so ni tsakani da Allah ne. Na biyu kenan. Na uku ta ce kuma tana da mugun kishi. Ya ce to kishi kam za mu roƙa mata Allah ya rage mata shi, don ba a son kuma mutum ya zanna bai da kishi ko kaɗan, ya zan dallaso. Amma za mu roƙan mata Allah ya rage mata shi ya koma normal. Kuma abin da ya faru kenan, an ka ɗaura musu aure, takwas ƴaƴan tatto gidan manzon Allah sun kai zama na mutunci. Kaga bata ɓoye mai ba. Amma sai an yi niza sannan ki ce wai ga batu ga labari, ke munafuka ce. Ke ci amana. An yaudara ko ba a yaudara ba? To daga ciniki, daga aure, sanda duk yaudara ta shiga, ko da an ƙare ne ya halatta ka ce ka fasa a maidan ma kuɗinka. Ka sai abu ya yaudare ka, da bayan yaudara ta bayyana, to ko da abin ya daɗe ga hannunka ka yi amfani da shi, kana damar ka maidan mai. Ashe ka sani wayan nan ba ta da kyau, ga matsaloli, a bani kuɗi na, na fasa bani su. Dole kuma ya baka kuɗinka, ko a tafi kotu ka kai shi ƙara. Hakan ga aure, in an ka yi yaudara, ko miji ko mata, wanda duk yayi yaudara ta bayyana, to ko da an ƙulla auren ana da dama a buɗe. Ko da an yi, in ita ta yaudare ka, kana damar ka ce ka fasa kuma a maidan ma duk abin da ka kashe. Ko da kun zauna ka sadu da ita, tunda ita ta yi yaudara. Haka kai ma in kai yaudare ta, tana da damar ta ce ba ta yi. Ko da an kulle, ko da an kulla, to balle duk ba a ko kulla ba kuma abin ya tashi. Shikenan sai ta dawo da duk abin da an ka bata. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya shiryar da mu. Yanzu dai kun jiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da makirci da yaudara da cin amana, waɗannan duka suna cikin wuta. Ma'ana mai yin su yana cikin wuta. Allah ya tsare mu daga wuta. Kuma wannan hadisi kamar yadda nace muku hadisi ne hasanul ligairi. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Qais ibn Abi Garza radiyallahu anhu qala marra an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama bi rajulin yabi'u da'aman faqala ya sahiba da'ami asfalu hadha mithlu a'lahu faqala na'am ya rasulullah. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama man gashal muslimina falaysa minhum. Rawahu ad-Dabrani fil Kabir wa ruwatuhu thiqatun. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Qais dan Abi Garza, yadda Allah tabbata gare shi. Qais ɗin nan sahabi ne. Ya ce marar Nabi sallallahu alaihi wasallam bi rajulan, annabi ya shuɗe ga wani mutum ya biyu ta'aman, yana sayar da abinci. Faqala, sai annabi ya ce mishi ya sahiba ta'ami, ya kai mai abinci, asfalu hadha, ƙasan abincin nan, mithlu a'lahu, kwatancin sama ne ne wanda ka sa ƙasa, injin ba a yi kashin dankali ba, manya manya sama, ƙanana ƙasa. Tsakani da Allah ƙasan abincin nan kwatancin saman sa ne? Faƙala na'am ya rasulullah, ya ce eh ya manzon Allah. Ko da annabi ya bincika kuma ba haka ba ne. Faƙala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce man gashal muslimin, duk wanda yawa musulmi algushu, mai muni ko ƴan ƙanana ya sanya su ƙasa, manya ya sanya su sama ya rufe ƙananan, ko kuma rubabbi ya sa su ƙasa, masu kyawu ya sa su sama, to kaga ya algushu. Man gashal muslimin, duk wanda yawa musulmi algushu, falaysa minhum, baya cikin su. Rawahu Tabarani fil Kabir, Imam Tabarani ya rawaito cikin Mu'jamul Kabir. Warwatuhu thiqatun, marwaytansa ba amintattu ba ne duka. Eh? Wannan hadisi hadisi ne munkar. Me illar sa?
Yana da illoli guda biyu. Illa ta farko, akwai inqita'i tsakanin shi sahabin Qais ibn Abi Garza da wanda da tabi'in da ya ce ya karbo gare shi, shine Al-Hakam ibn Utayba. Malamai sun tabbatar da Hakam ibn Utayba bai ruwaito hadisi ga ko mutum guda ba, ko mutum guda da cikin sahabbai, duk hadisansa ga tabi'ai ya karɓo su. Don hakan ga bai ruwaito hadisi shi Hakam ibn Utayba tabi'in da ya ce ya karɓo, bai ruwaito hadisi ga shi sahabin Qais ibn Abi Garza ba. Kaga an samu me kenan? An samu inqita'i. To bayan inqita'i kuma sai ga nakara ta zo wannan ga isnadi, sai ga matanin hadisin ya zo da nakara wadda duk sauran hadisan da na tabbata ba su zo da ita ba. Ina nakara take? Kaga annabi ya tambaye shi ya ce asfalu hadha, ƙasan wannan abincin mithlu a'lahu, kwatancin saman sa ne? Fa qala na'am ya rasulullah, ya ce iya manzon Allah. Ko da manzon Allah ya bincika kun ba haka abin yake ba. Don haka mutumin mai sayar da abincin yayi mi? Yayi ƙarya. Kaga babu duk ruwayoyin da na zo duk ba su nuna haka ba. Ina fatar kun fahimta. Sai an ka ce wannan akwai na kai nakara. To akan haka sai an ka ce wannan hadisi hadisi ne munkar. Kaga bai tabbata ba ko? Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Safwan ibn Sulaiman anna Aba Hurairah radiyallahu anhu marra bi nahiyatil harra fa idha insanun yahmilu labanan yabi'uhu fa nadhara ilayhi Abu Hurairah fa idha huwa qad khalaqahu bil ma'i fa qala lahu Abu Hurairah kayfa bika idha ba idh ba ne idha kayfa bika idha qila laka yawm al qiyamati khallis al ma'a min al laban. Rawahu al Baihaqi wal Asbahani mawqufan bi isnadin la ba'sa bihi. Hadisi na gaba shi ko an karɓo shi daga Safwan ɗan Sulaim. Anna Safwan ibn Sulaimin tabi'i ne. Anna Abu Hurairah radiyallahu anhu, cewa Abu Hurairah yarda Allah tabbata gare shi sahabi, marra bi nahiyatil harra, ya shuɗe ga ɓangaren tsakuwar Madina. Harra, akwai ɓangaren Madina inda adda tsakkon kwani baƙaƙe, su ake kira harra, nan bayan garin Madina. To Abu Huraira ya shuɗe bayan garin Madina ɓangaren da adda tsakkon kwani baƙaƙe. Fa idza insanun, sai ga wani mutum ya hamilu labanan, yana ɗauke da nono, ya bi uhu zai sayar da shi. Kila ya ɗauko nono daga ƙauye zai kawo wa Madina ya sayar ko? Fa nazara ilai Abu Huraira, sai Abu Huraira ya kallai, ya dube shi sosai, ya dubi nonon. Fa idza huwa, sai gashi qad khaladahu bil ma'i, ya cuɗanya nonon nan da ruwa. Ya kwarara ma nonon nan ruwa. Da nono da ruwa jinsi guda ne. Inda duk ka ɗebi ruwa ka zuba ma nono kayi mi? Kayi algushi, in dai ba don amfanin gida ba, in dai kasuwa za ka kaiwa, to zuba ma nono ruwa shine algushi. Fa idza huwa, sai gashi qad khaladahu bil ma, ya cuɗanya nonon nan da ruwa. Fa qala lahu Abu Hurairah, da Abu Hurairah ya gano ya zuba ruwa, sai Abu Hurairah ya ce mishi kaifa bika, yaya za ka yi idza qila laka, in an ka ce maka yawmal qiyamati, ranar qiyama, khallisil ma'a min al-laban, ka rarrabe ruwan nan daga nonon nan. Ka kama Abu Huraira yana jan kunnen sa, duk wanda ke algushu kamar ya zuba ma nono ruwa, to gobe kiyama za a yi mai azaba a ce sai ya fitar da ruwan nan daban nono daban. Yana iyawa? To ku ji tsoron Allah a bar cuɗanya nono da ruwa, a ba algushu. Rawahul Baihaqi, Imam al-Baihaqi ya rawaito shi, wal Asbahani da Asbahani cikin wani littafi nashi At-Targhib wat Tarhib, mawqufan, hadisi mawqufi ga Abu Huraira, bi isnadin fihi ba'sun, da isnadi wanda akwai laifi ciki. Yace la ba'asa bihi, a fihi ba'sun. Na farko ga isnadin dai, ya ce an Safwan ibn Sulaiman. Safwan ibn Sulaiman irin Al-Hakam ibn Utayba ne, tabi'i ne ƙarami, ba a taɓa ruwaito ba, bai tabbata ya ruwaito hadisi ga ko sahabi mutum guda ba. Duk ruwaya suka tabi'ai ce, don hakan ga bata tabbata ya haɗu da Abu Huraira ba. Kaga akwai inqita'i tsakaninsa da Abu Huraira. Don haka wannan hadisin kaga ba inda Abu Huraira ce manzon Allah ya ce ko mauqufi ne ga Abu Huraira, ko mauqufi kuma da ifi. Shi yasa ya ce da ifun mauqufun.
Da'ifi ne mauqufi saboda me? Saboda akwai inqita'i tsakanin shi Safwan ibn Sulaim da Abu Hurairah, ba tabbata cewa sun haɗu ba. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu annan nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama anna rajulan kana yabi'ul khamra fi safinatin lahu wa ma'ahu qirdun fi safina wa kana yashubul khamra bil ma'i fa akhadha al qirdu al kisa fa sa'ida ad-darwa wa fataha al kisa faja'ala ya'khudhu dinaran fayulqiyahu fi safina wa dinaran fil bahri hatta ja'alahu nisfaini. Wa rawahu al-Baihaqi aidan wa la a'lamu fi ruwatihi majruhan. Wa ruwaya an al-Hasan mursala. Wa fi riwayatin lil Baihaqi qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la tashubu al-labana lil bai'i. Thumma dhakara hadith al-muhaffala. Thumma qala mawsulan bil hadith ala wa inna rajulan mimman kana qablakum jalaba khamran ila qaryatin fashabaha bil ma'i fa ad'afa ad'afan fashtara qirdan farakiba al bahara hatta idha lajaja fihi alhama Allahu al qirda surata dananir fa akhadhaha fasa'ida daqala fa fataha as-surra wa sahibuha yanzuru ilayhi fa akhadha dinaran farama bihi fil bahri wa dinaran fis safina hatta qasamaha nisfaini. Subhanallahi. Hadisin mu na gaba ya ce an kila kuma shi an na ƙarshe ko an karɓo shi daga Abu Hurairah, yarda Allah tabbata gare shi. Annin Nabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma Abu Hurairah ya karɓo daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Anna rajulan, cewa wani mutum kana bi al-khamr, ya zo yana sayar da giya. Al-khamru, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fashtanibu la'allakum tuflihuna. Khamru, to ko ta zan khamru ita giyat, ko kuma ta zan khamru mai ma'anar tsime, domin Laraba duk abin da an ka tsima tsima suna kiransa khamru. Ina fatar kun fahimta. Kowane ka fassara ga wannan hadisin zai fassaru, kuma kowanne zai ba da ma'ana. Bari mu jiya. Anna rajulan, cewa wani mutum kana bi ul khamr, ya zan yana sayar da giya fi safinatin lahu, cikin jirgin ruwa nashi. Mutum ne yake da jirgin ruwa, kaga ya nuna garin su kenan akwai teku, yana da jirgin ruwa, yana ɗaukan mutane. To kuma bayan fitin da yake yi kuma sai ya sa ayo mai giya da gida, ko giya ko tsime, kamar a ce soɓo misali, ko kunun aya, ko dage, me dage, me dage, wa abin sha ne can dangiya da ake yi ne ko tumin dangiya ne. To anna rajulan, cewa wani mutum kana bi ul khamr, ya zan yana sayar da giya fi safinatin lahu, cikin jirgin ruwa nai. Kaga in zai tafiya wurin fito sai ya sa mata ta tayo mai giya, sai ya zo waɗanda yake ɗauka kuma sai ya sayar mu. Kaga sana'a ta zama biyu kenan ko. Wa ma'ahu qirdun, yana da biri tare da shi fi safina, cikin jirgin ruwa yana da biri. To ku tsaya ku ji, biri zai yi jihadi, biri sarkin ɓanna. To ya biri zai yi gyara. Wa ma'ahu qirdun, tare da shi akwai biri fi safina, cikin jirgin ruwan, yana da biri cikin jirgin ruwan. Wa kana yashubul khamr bil ma, yazan yana garwaye giyar da ruwan. In an kai mai giya, kowace salka sai a sa rabin salka, sai ya ɗebo ruwa ya ci ya tunfaye da su. In mun ɗauka giya, in kuma tsime ne, kowace salka ta tsime sai a cika rabin salka, sai ya ɗebi ruwa, ordinary ruwa, sai ya zuba ma tsimen. Muna tare? Ashe biri na kallo nai wannan yaudarar da yake yi. To fa akhadha al-qirdu, bayan ya gama sayar da giya duka ya tara kuɗi, sai ya samu jaka kama pos alabai, ya samu jaka shine keys, jaka, sai ya saka kuɗin. Ko kuɗin nan da ya sai da giyan nan da ya algushu, kaga ya haɗa giya ko tsime da ruwa, rabin salka giya, rabi ruwa.
Ina fatar kun fahimta. Ashe biri na kallo nai. To sai da biri ya bari ya gama kasuwancin duka, ya tara kuɗi cikin jaka. Fa akhadha al-qirdul kisa, sai biri ya zo ya ɗauke jakan nan inda kuɗi suke. Fasa idan zarwa, sai ya taka tsororuwar tudu na jirgin ƙasa, na jirgin ruwa. Kasan jirgin ruwa ana sa mai wani icce mai tsawo a tokare shi sama, sai a sa tuta can ƙarshen iccen. To wannan iccen, sai birin nan kawai sai ya ɗauki jakar, sai ya tai can tsororuwa. Kaga mutumin bai iya biya ce tunda bai iya hawan iccen. Mun fahimta? To shine fasa idan zarwa, sai biri ya ɗauki jakar ta kuɗin nan da ya sayar da giya, sai ya taka tsororuwar iccen nan da a tsakiyar jirgin ruwa. Wafa ta halkisa, da ya tai can sama shi birin sai ya buɗe jakar. Faja'ala, sai ya shiga, ya akhudhu dinaran, sai ya ɗauki dinari guda cikin jakar. Fayulqiyahu fi safina, sai ya kaɗo shi cikin jirgin ruwa. Wa dinarin, ya ɗauki dinari guda, fil bahri, ya kaɗa cikin teku. Kun fahimci abin da biri yake? Biri ya lura kowace salka ta giya, rabin salka a giya, rabi ya cika da ruwa. Kaga yanzu kenan rabin kuɗi an nashi ko? To biri zai yi jihadi. Zai yi faɗa da azzalumi. Yau biri ba ɓanna zai yi ba, zai yi gyara. Sai biri ya ɗauki jakar, sai ya haye can sama. Sai ya buɗe jakar, sai ya ɗauki dinari guda, sai ya jeho mai cikin jirgin ruwa, kaga shine nashi. Sai ya ɗauki dinari guda, sai ya jefa cikin teku. Ya ɗauki dinari guda, ya jeho mai cikin jirgin ruwa. Ya ɗauki dinari guda, ya jefa cikin teku. Sai da kuɗin sun haƙare sakatin saf. Kaga ya rabi an nashi, rabi ya jefa cikin teku. Eh? Hatta ja'alahu nisfaini, sai da ya sanya kuɗin nan kashi biyu. Rabi ya jeho ma mai giya cikin jirgin ruwa nai, rabi ya zuba cikin teku. Warawahul Baihaqi aidan, Baihaqi ma ya ruwaito wannan hadisin. Sai Imam al-Munzir ya ce wala a'lamu fi ruwatihi majruhan, cikin marwaita wannan hadisin ban san mutum guda da anka mikanta ba, ba wanda anka soka ba, wanda malaman jarh wa ta'dil sun kai suka gare shi. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagariya. Kaga ya tabbata. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To kudiba wasa biri yayi wannan aiki, Allah Tabaraka wa ta'ala, don a karantar da mai algushu cewa abin da yake yi haramun ne. Eh? Warwaya anil Hasan, an ruwaito wannan hadisin daga Hasan al-Basri mursala, hadisi mursal. To shi ma wannan mursal, ga ka'idar mursal me ya kamata ya zama? Da ifi, sai an ka ce mai sahihul lagairi. Don me an ka sahaha shi? Saboda wancan zai yi mai shaida na farko, riwaya farko za ta yi mai shaida wanda sahihi ne, sai an ka ce mai sahihul lagairi. Ina fatar kun fahimta. Wa fi riwayatin lil Baihaqi, cikin wata riwaya ta Imam al Baihaqi, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce la tashubbul labana, kada ku garwaya nono lil bai'i, in dai domin sayarwa ne. Da me ake garwaya nono? Da ruwa. Kada ku garwaya nono da ruwa lil bai'i, domin sayarwa. Amma in don amfanin gida ne, wannan babu laifi. Ku zuba ma nono ruwa, ku rage mai kauri, sai ku sha. Amma in kasuwa za a kaiwa, to haramun ne yin haka, na algushun. Sai dai wannan riwayan munkara ce. Thumma zakara hadith al-muhaffala, sannan sai annabi ya ambaci hadisin dabbar da an kawa tahfil. Me tahfil? Nau'i ne na yaudara shi ma. In kana son ka sayar da dabba, kamar misali saniyarka, kana son ka sayar da ita, ba ka ganin kila wani zai saye ta ne saboda nono, saboda ya rinka tatsa. To kamar gobe hake son ka kai ta kasuwa, yau tun da safe sai ka biɗi wani abu ka ɗaure hantsarta, ba a tatsatta, ko da tana da ɗa ba zai sha ba. Kaga sai ta yi ni ta kwana, kaga ba a tace ta ba, kaga nono ya taru ko? To gobe in za ka kai ta kasuwa, sai ka banye zarin da ka ɗaure hantsa. In ka zo, wanda zai sayanta, wanda ya zo zai sayi, in dai zai sayi ne domin nono, da ya twatsa ba sai ya ga nono bulbulbul ba alhali. To shine muhaffala, shine tahfil. Kamar nau'i ne na tasiriya, da shi da tasiriya duk guda ne. Ko a ɗaure hantsar dabba, ko a samu wani haki wanda ke sa zuban nono a bata ta ci, ko a bata wani magani wanda ke sa zuban nono. Wannan duka ana kira ne tahfil ko tasiriya.
To wane hukunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wanda ya zo sayar da dabba ya mata wannan mene ba yaudara ba ne? To wanda yayi irin wannan yaudara, in ka sai dabbat kwana biyu sai ka ga nonon ya ɗauke. Ni manzon Allah ya ce an baka zaɓi, ko ka riƙe ta ka bashi da Allah, ko kuma ka maidan mai ka amshi kuɗinka. To maimakon nonon da ka twatsa kila ta yi kwana 2 ko kwana 3 ko sati guda gare kana shan nono, sai annabi ya ce ka maidan mai sa'i guda na dabino, amma dai ya baka kuɗinka. Kaga ashe wannan na nuna sanda duk yaudara ta shiga ga kasuwanci ko ga aure, ya halatta a buɗe sai a mayar da kuɗi. Ina fatar kun fahimta. To thumma qala, sannan ya ce mausulan, mausuli ne bil hadith da hadisi, ya ce ala ku saurara, manzo Allah ya ce ku saurara. Wa inna rajulan, lalle wani mutumin man kana qablakum, daga wayan kasance gabanin ku cikin mutanen da an kai cikin bani Isra'ila kenan, jalaba khamran, ya ɗauko giya ila qaryatin zuwa ga wata alƙarya. Fashabaha bil ma'i, giyar ga sai ya garwaya ta da ruwa, sai ya ɗebi ruwa ya zuba. Kaga algushi kenan ko? Fa afa, sai ya ninka ta ad'afa ninki, kila rabin salka a giya, rabi ya ci isuwa da ruwa. Fashira kirjan, to dama ya sai biri, tare da birin yake. Farki bahar, sai mutumin ga ya hau teku tare da birin nan. Hatta idza lajjaja fihi, sai da ya kai tsakiyar teku, alhamallahu alqirda, sai Allah ya cusa ma birin ko ya same tunani surata da nanira jaka wanda shi wannan mai sai da giya ya sa kuɗin giya, an sai da giya ya sa cikin jaka, to sai Allah ya cusa ma biri ya ɗauki jakkan nan. Da ya ɗauki jakka, fa akhadha, sai ya ɗauke ta, fasa idan daƙal, sai ya taka daƙal, shine icce wanda ake tokarewa tsakiyar jirgin ruwa, sai can sama ne a sa mai tuta. Sai ɗaya da ya ɗauki jakkan nan ta kuɗi, fasa idan daƙal, sai ya taka, shi birin ya taka wannan iccen. Fa fataha sura, da ya kai can sama inda shi mai jirgin bai iya zuwa, mai giyar bai iya zuwa, da sai ya birin sai ya buɗe jakar. Wa sahibuha yanzuru ilaihi, mai jakkai yana kallo nai. Fa akhadha dinaran, sai biri ya ɗauku dinari guda, farama bihi fil bahri, ya jiha cikin teku. Wa dinaran fi safina, ya ɗauku dinari guda ya jiha cikin jirgin ruwa. Hatta qasamaha, sai da ya raba kuɗin nan nisfai na kashi biyu, ya zuba rabi cikin teku, ya zubo mai rabi cikin jirgi ne na ruwa. Kaga Allah ya sa shi ya haka nan ko? Allah ya mai yawa biri ilhama ya haka nan. To sai malamai, wannan hadisi kuma sahihun ne ligairi. To ina ganin nan za mu tsayi ko? Me wannan hadisin ke karantar da mu? Cewa ashe cuɗanya duk wani abu wanda ba nau'i guda ba, duk da yake giya ta, kaga giya haramun ce ko? Amma duk da haka, duk da yake giya ta wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta sayarwa, ya haramta sha, ya haramta kasuwanci da ita. Amma kaga da yake ya saba ma Allah yayi algushu, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya zo mai biri ya zo ya mai hukunci. Tun da rabin salka giya rabi ya sa ruwa, to biri ya ƙyale sai da ya ƙara sayarwa, sai ya ɗauki jikan, sai ya ɗebi rabin kuɗi ya zuba cikin teku, ya ban mai rabi, su an nashi. To in ya zanga giya ma Allah ya sa biri yayi haka, ina ga wanda ya sayar da abin sha na halal ko abinci na halal yayi algushu. Kaga min babu aula. Ina fatar kun fahimta. Wannan na nuna mana algushu ga komi haramun ne. Sannan sanda duk an kasa yaudara ko cin amana ko ha'inci, to wannan an yi haramun kuma yana zama sababbiya a walwale ne. Abinda na faɗi daidai Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku Allah shafe min ya shafe cikin zukatan. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.